Yau ma sirrin da zan bada sirri ne a ɓangaren abin da ya shafi kuɗi, saboda 'yan uwana almajirai da wanda ba su da hali da wanda suke ta bige-bigen nema, Allah bai wadata su da abin bayin da suke so. Wannan sirri ka ɗauka ka ɗayanta Allah da zuciya ɗaya zai yi, ko ka ɗauka hakan ko ka ɗauka hakan dai Allah ya halicce ka, idan kai Allah zai baka in Allah ya yarda, kuma bai da wahala, yana yi, yana yi, yana yi, in kai za ka samu. Wannan albarkacin watan da yake gabatowa ne na haihuwar manzon Allah na Maulidi zan ba da wannan, ba don wani abu ba. Mujarraban ne da izinin Allah, in dai ka gwada alfarma annabi za ka samu kuɗi, amma da iya adadin yadda ake sanyawa. Misali a ce wannan allo ne, sirrin bai da wahala, alƙara'atu ce ake ɗauka daga farkonta zuwa narun hamiya, iya nan ake tsayawa, narun hamiya. Idan ka ɗauko kawai misali wannan allo ne, sai ka rubuta alƙara'atu, ka rubuto, ka rubuto, ka rubuto. Idan ka zo narin hamiya, min ɗin da ke ciki sai ka buɗe shi, sai ka sa a ciki za ka rubuta ₦50,000. Kar ka wuce wannan kuɗin da Allah. A kowace ƙasa kake za ka iya yi. Sai ka fakule taya kuɗin Najeriya ₦50,000 nawa za ta kama a nan ƙasar. Sai ka sa wannan kuɗin, ka rubuta kaza. Idan kuma a ƙasar kuma ne, ka rubuta ₦50,000 naku na ƙasar ku, shikenan. Kamar a Nijar a ce jikka 50, to kar ka wuce haka. Ka rubuta jikka 50 ko kuma ka rubuta ₦50,000 a ƙasar ku. Idan ka rubuta a cikin wannan mimun ɗin na narin hamiya, ka buɗa ka wannan, ka rubuta wannan kuɗin, sai ka wanke ruwan rubutun, sai ka zuba a cikin tukunya, ka ɗora shi akan wuta ya ɗan yi ɗumi, ya ɗan yi zafi. In ya zafi ka sauke, ka samu guri mai tsarki ka yi wanka. Alfarma annabi sallallahu alaihi wasallama, a cikin wannan satin ba zai wuce ba sai ka samu wannan kuɗin in Allah ya yarda. Wannan mujarraban ne. Kaga dama duk sati za ka riƙa yi, ka riƙa cin abinci. Wannan albashi ne, aiki ne kake kai ma Allah, kuma shine zai biya ka albashinka, ba wani ba. Wannan mujarraban ne, na yankan shakku ne, bai jahi annabi. Wallahi tallahi wannan sirrukan maspishiyalin su mutane ne suke jin daɗin sun ɗauki sirri na wasu gwada ya musu amfani, ba a ce su ba da ko sisi ba. Sun yi min addu'a, sun wa annabi salati, sun wa mahaifana addu'a, kuma sai su ɗauki nasu wanda suke takama da su, su ɗauka su bani, su ce a sanarwa umma annabi wannan ma shi ma mujarraban ne. Don haka ni kuma ba zan yi baƙin ciki ba, zan ɗauka in ba kowa domin ya ƙaru. Don haka ine ma kowa fatan alkhairi. Jama'a, kuna ganin a gwamnatinmu na Najeriya da duk sauran wasu mahukunta da muke ganin kamar za su iya kiyaye mana lafiyar mu da sauransu, ba za su iya ba, saboda sai Allah ya yarda. Kuma in Allah ya ce kun, Allah baya sabon aiki, to komai zai iya tabbata. Da haka ina mai kiran hankalinmu ga baki ɗayanmu, mu tawo mu sa hankalinmu a cikin natsuwa, mu tattara hankalinmu guri ɗaya, mu mai da hankalinmu akan manzon Allah. Shi kaɗai ne wallahi tallahi mu kuɓutar da dama can take tun asali, kuma yanzu ma ita ce. An biya ma da shi suka fake da mala'iku suka cin magaci. Yanzu yanzu ba a iya kashe ka yanzu yanzu, ba wai je ka dawo ba. Dan haka ka tashi ka kare jikinka, ka kare lafiyanka, ka sha magunguna wanda za a na kariyar jiki da lafiya da tsarin jikin da ake ba da, ka riƙa ɗauka kana yi. Sannan tun da dai kamar gwamnati ta kasa da taimaki al'umma akan ɓangaren yawan zubar da jinin da ake yi yayi yawa, wanda Allah ce da a zubar da ran mumini guda ɗaya, jinin mumini guda ɗaya ƙara tura Ka'aba. Amma yanzu ba bakin komai wannan zubar da jinin yake ba. Don haka abin da zan ba da shawara cewa ka tashi ka kare lafiyar ka, sannan duk inda za ka tafi ya zama na kana da makami a matsayinka na Najeriya kuma ɗan arewacin Najeriya. Ya zama na kana da makami, ko wuƙa ko bindiga ko wani abu, duk abin da ake mallaka don tsare kai. Addinin Allah ya yarda ka mallaka don ka tsare lafiyarka, kuma tsarin constitution na ƙasa ya yarda ka mallake shi don ka tsare lafiyarka. Amma kar ka cutar da kowa, ka kare kanka idan an zo cutar da kai. Don haka wannan shine kaɗan. Sannan abin da ya rage mana yanzu guda ɗaya ne, shine wallahi san manzon Allah matuƙa da matsawa da yi mai salati. In ka samu kuɗi ka je Madina ka gaishe da annabi. Wannan shine abin da ya rage mana. So don haka na jawo hankalinmu akan wannan ne. Ubangiji Allah ya ba mu shugabanni nagari, Allah zaɓa mana wanda za su fi alkhairi a rayuwarmu. Allah kuma Ubangiji ya sauka mana da lafiya da zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya da arewacin Najeriya baki ɗaya. Sunana Halifan Fada a Najeriya, a jihar Katsina, a cikin local government Jibiya. Ine ma kowa fatan alkhairi.